Kano a nan ya san wani gari ana ce masa Sumaila. Malam, ba Sumaila local government? A Sumaila ba wani gari da ake kiransa Dal. Dal sunan garin. Wata kasuwa mai ci ran Litinin. To da Allah ya kai ni garin, ina wa'azi, ina wa'azi. Wallahi wani yaro bai fi wannan ba. Da i tsalle a gabana haka kif sai ya faɗi, aljani ne ya buge shi. Duk taron wa'azin sai aka koma kan yaron. To ni ba na da maganin faɗuwa, Allah ya gani. Amma wallahi wata hikima ta Allah sai na ce duk a kauce. Duk aka kauce aka bar yaron. Ina zuwa kan yaron da na buɗe hannu na karanta sunan Allah 100 ba ɗaya. Ina tofawa akan yaron sai ya tashi zaune. Sai na nuna yaron na ce to bi izinin lahi ta'ala ba zai kuma faɗuwa ba. In Allah ya da ya warke, ashe dan sarkin maguzawa ne. Bayan na tashi daga wa'azi har na sa kaya a mota ta zan tafi, wani mutum sai ya fito a guji. Malam, malam, na ce almajiri, ya ce baba sarki yana kiran ka. Na ce waye baba sarki? Ya ce zo mu je fasa. Yana shiga da tsohon sai na ga wajen mutum 20 kowa da rawani, shi kuma da katuwa alkyabba ana masa fifita da izga a hannunsa guda biyu. Ina shiga ɗakin sai na ce salamu alaikum, sai ya ce ke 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 shigo kawai. Yana zuwa na tukusa a gaban shi, ya kalle ni ya ce yaro baka san na ban? Na ce a ban san ka ba. Ya ce ɗan kanwa. Ya ce tun nan ba ma gogo, duk ba mai gogo a nan yaro. Ya kalle ni ya ce yaro idan baka san ni ba, Sumaila, Dan, Gani, Gomo, Garko, Tudun Wada, Ɗan Kadi, Doguwa, Fulatan, daga nan har Sundu. Ya ce ni ne uban maguzawa a ƙarƙashin mai martaba sarkin Kano Ado Bayero, Allah ya ji kansa. Ya ce yaro wani abu kai wanda ya burge ni. Ka gani? Na ce na ganka baba. Ya ce to mata na 16, ‘ya'ya na 180. Ya ce amma duk a cikin ‘ya'yana ba yaron da na fi ƙauna irin wannan yaron da ya faɗi a gabanka. Ya faɗi ya fi so 100, na kashe kuɗi ya fi 100,000 a kan yaron. Ya ce amma Allah da gwadarsa an ce da ya faɗi, in ya faɗa sai kwana 30 bai san wanda yake kansa ba. Ai ta mama. Ya ce amma kai an ce yana faɗuwa da ka zo ka tofa mai yawo sai ya tashi. Na ce in Allah ya yarda ba zai kuma faɗuwa ba. To da ke Allah ya tsaga da rabona, inna lillahi. Wallahi malam sai ya haka, ka gani Allah bai hana misali ba. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, Allah bai hana misali ba. Inna lillahi musulmi. Wallahi malam sai ya ɗauko haka, nawa kenan musulmi? Naira 2,000. Sai ya ce wannan gashi na baka saboda zatin Allah. A tajiri ne, tantan ma yana da tafi 100. To da ke Allah ya tsaga da rabona zan ci da kauri. Sai na ce baba ba na so na mai saboda girman Allah. Na ce baba ai ɗan kaɗan mu ne. Ya ce a yaro ba abin da za ka karɓa. Na ce ba abin da zan karɓa. Da ya kallon sai ya ce to yaro fita daga wuri ka samu bishiya ka zauna, za mu yi shawara a kanka. Kar ka tafi. Wallahi malam sai na fito waje na samu bishiya na zauna. Can an jima sai na ga dogaran nasa duk sun fito. Sai wani dogari nashi ya zo ya samu ya ce sarki ya ce ka bi. Yana zuwa sai na tsuguna a gabansa ya ce to bayan tafiya ka mun tattare da jama'a mun tattauna kuma mun yarda da kai. Ko ba mu da rai ɗan maguzawa ya fi ƙarfin wulaƙanci a gunka. Duk da kai kana goho mu ba ma goho, amma ka zo ka taimake. Ya ce to shi ne muka ɗan yi shawara, ya ce ni a irin ɗan kafirci na ɗan iskancin na gada a wajen baba gaku. Ka je na gada ma kargo. Iya kargo na malam sai na ga abin kamar almara da yake kargo. Wallahi tallahi da ya so ma faɗa man faɗa da kargo sai na je na ɗauko takarda da biro ya gaya man amfaninsa akan kaza ya rubuta, akan cuta kaza ya rubuta, mai cuta kaza ya kaza da kargo in rubuta. Sai da faifa huɗu ta cika. Na juya bayan ya cika, ya ce amma dokarsa namu ne na maguzawa. A rana uku ake zuwa a ɗebo, ko ma ku riƙe rana ku riƙe amfanin na ba ku arzikin annabi. Farko akan mahaifiyata na fara gwada karbo, mahaifiyata.
Wallahi tallahi shekara 9 tana fama da cuta ta hawan jini, man kashe kuɗi ya fi 140,000 ba ta warke ba. Idan ba a dalilin kargo ta warke ba, ni na haƙura daga nan annabi. Na rantse da girman Allah. Mai girma wazirin Kano, Malam Isa Waziri, Allah ya ji kansa. Shekara 7 ina fama da ciwon haƙori, a dalilin kargo Allah ya sa i warke ya samu lafiya har ya mutu bai kuma ciwon haƙori ba. Kuma duk ku riƙe, na ba ku sadaka. Ku riƙe ranar ɗiban, ku riƙe a ranar, na ba ku dan annabi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jama'a da Allah abokina sai ku nemi majirgi. Amma kan na gaya muku ranar da ake zuwa a ɗebo, ga yanda amfaninsa yake, ba ku ce Allah karɓa ba. Ba ma gwaje ya ce a samu adda ko a samu gizago ko a samu ƴan fatanya, in ji kafirin. Sai ku tafi yin nan kargo, ba ku ce Allah saka ba. Ba kargon Madina ba, ba na Legas ba, kargon gonar ikon Allah. Kan na gaya muku ranar da ake zuwa ɗebi kargon, ba ma gudu ya ce idan aka je gindin kargon, kar ku ɗebi ganyen, kar kuma ku tona sewa. Na gode malam, Allah saka ma sai kun sha. A sassako, a sassako, a sassako, a sassako, ke ta waje. A sassako, a sassako, a sassako, a sassako, a sassako. Idan aka sassako kargon, a zo da shi gida a baza shi a rana. Na gode. Me zai yi? To idan aka taba kargon aka ji ya bushe raka yau, da ma gudun ya ce a tattara kargon a zuba shi a turmi, sai a sa taɓarya a dake shi. Don Allah idan aka dake shi, me zai zama? Zai zama hamburki, ma'ana zai zama kiluhu gari kenan da Hausa. Ba ma gudun ya ce idan aka daka kargon a turmi ya zama gari, sai a samu rariya ta laushi wadda ake tankaɗan tuwo, sai a yi wa kargon haka. An yi ne. Da Allah idan aka tankaɗe shi ya zama kala nawa? Mai ma albarka, ya zama kala biyu. Ya zama garin daban, tsakin daban. Haka ne? To garin amfaninsa daban, tsakin ma amfaninsa daban. Ga amfanin garin kargo, ga amfanin tsakin, ga kuma ranar da ake zuwa a ɗebo, na ba ku saboda sayi wara. Kafin na gaya muku ranar da ake zuwa ɗebi kargo, amfanin garin na farko. Duk mutumin da yake da ƙaban ciki, ƙaba amma a ciki, ko tsutsa take ko mace da take ko magwas, irin gyatsan nan mai wari. Ko mutum zai ci abinci ya goshi ya je ba haya idan ga yi da kyar. Ko ka cikin mutum ya cushe, ya ake a gane ciki ya cushe? Ka fi son ruwa akan abinci. Abincin loma ɗaya loma ɗaya sai ka je ka maka amai, amma ruwa sai ka sha da yawa. To da ma gudu ya ce duk wanda yake da matsala a cikinsa, a samu fara ko a samu kunu ko a samu koko ko a samu burkutu. Dan shi ko uwarka ta tsine ma zai na maguza ne, ko tsalle kake kana barka a shan zai. Amma mu mu sha abin da ya zama hala a gare mu. Sai a yi haka, ka gani, salamu alaikum. Ba na roban. Salamu alaikum. Ai ana kallo ko? A samu fura ko a samu kunu ko a samu koko. Da ma gudu ya ce sai a ɗebo garin kargo cokali haka na. Sai a zuba a fura ko a kunu ko a koko. Da Allah idan ka ci abinci ka yi dam, sai ka ɗaga kargon sai ka shanye. To idan ka ga alaman ba haya karkai a masai, ka tsuguna a fili ka ga kudura Allah, ka ga hikimar da Allah ya ajiye wa kargo. Tun da uwarka ta haife ka a duniya, idan ka taɓa shan maganin majina da wankin ciki wanda ya kai kargo, Allah ya tsine man albarka, babu shi dan shi ba a gwada. Amma irin ka tsuguna shatab shatab kamar kashin shanu, ko wanda ka sa a faɗa da wanda ka sha shinkafa da duk angur tun masifar cikin ka. Na rantse da girman Allah sai ta zaɓe ka samu lafiya duk izinin nan. Amfani na ɗaya, to amfaninsa na biyu, duk wanda yake fama da matsala ta ciwon haƙori, da ma guje sai a samu man shanu ɗanye, sai ka danƙo garin kargon sai ka zuba shi akan man shanu, da man shanu da kargon sai kai masa haka. An yi ne. To mai ciwon haƙorin idan ya gama abin da yake zai kwanta da shi, sai a lakato man shanun a goga inda haƙorin yake ciwo. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, Na rantse da tsarkin mulkin Allah wanda in na ga dama yau a kabari zan kwana daga so dai kar a kuma neman maganin ciwon haƙori.